Mai Wushirya ya yi wa Abba Almustapha wankin babban bargo. Fitaccen ɗan TikTok Ashiru Idris Mai Wushirya ya ajiye duk wani girma ko shekaru ko matsayi ko kujera ta shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Abba Almustapha, inda Mai Wushiryan ya ajiye duk waɗannan a gefe, ya wa Abba Almustaphan wankin babban bargo. Kusan ma a iya cewa tun da Abba Almustapha yake a duniyar nan ba a taɓa yi masa irin wankin sama da ƙasa da Idris Mai Wushirya ya masa ba. To kai tsaye dai ma iya cewa labarin Idris Mai Wushirya abu ne sananne a wannan lokacin, domin kuwa kusan ba inda bai shiga ba, ba inda bai ratsa ba a faɗin duniya. Don har sai da labarin ya tsallaka daga nan arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya har ma ƙasashen ƙetare, inda mutanen duniya ke kallon lamarin a matsayin kotu ko kuma shari'a za ta yi wa Idris Mai Wushirya rashin adalci, kotu za ta yi masa auren dole, kotu za ta lankaya masa wannan baiwar Allah 'yar wada, wato Abasiyya 'yar guda. Wannan shine yadda mutanen duniya suka ga wannan labarin kuma a haka suka fahimce shi. Da farko dai, kamar yadda aka sani, jarumin Kannywood Abba Almustapha a matsayinsa na shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano shine wanda ya fara maka Idris Mai Wushirya da 'yar guda a gaban kotu, inda kotun bayan ta zauna akan shari'ar ta sa aka tasa mata ƙeyar Idris Mai Wushirya zuwa kurkuku, wato gidan gyaran hali. Daga bisani ita ma wannan 'yar wada, wato Abasiyya 'yar guda, kotun ta sa aka tasa ƙeyarta zuwa gidan gyaran halin. Wanda tun a farkon shari'ar Idris Mai Wushirya ya faɗa cewa yana son wannan baiwar Allah, wato Abasiyya 'yar guda, kuma zai aure ta. Ita ma kuma Abasiyan ta amince tana son shi, za ta aure shi. Wanda duk sun faɗi haka a kotu a gaban kowa da kowa, ga alƙaliya, ga lauyoyi, ga kuma sauran jama'a da ke kotun. To amma ya aka ƙarke ya aka ƙarke, da aka sake dawowa zaman shari'a, sai alƙaliyar kotun ta tambayi Idris Mai Wushirya cewa shin har yanzu yana nan akan bakarsa na neman auren wannan baiwar Allah Abasiyya 'yar guda, wanda a nan take ya ƙara amsawa da cewa eh, tabbas yana nan akan bakarsa na neman aurenta. Ita ma kuma wannan baiwar Allah Abasiyya 'yar guda ta ce ta yadda za ta aure shi. A dalilin haka kotu ta ce to tun da haka ne ta sallame su su je su yi aurensu. Ta ma fasa yanke musu hukuncin da ta yi niyyar yanke musu a dalilin amincewa da suka yi za su auri junansu. Don haka kawai su tafi su je su yi aurensu, in ji kotun. Inda kotun ta ƙara da kafa wani sharaɗi cewa idan fa a nan gaba suka janye da wannan magana tasu ta aure, wato suka fasa auren junan nasu, to fa sai an mayar da su gabanta ta yanke musu wancan hukuncin da ta yi niyya. Wanda a yanzu dai a taƙaice an riga an fasa wannan aure, inda hukumar Hisba ta ce tunda abin ya zama hakan za ta mayar da Idris Mai Wushirya da Abasiyya 'yar guda gaban kotun, domin kotun ta ga abin da ya dace ta kuma yanke musu hukuncin. To duk dai waɗannan abubuwan da suka faru, Idris Mai Wushirya ya yi matuƙar fusata akan shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, jarumi Abba Almustapha, kasancewar shi ne wanda ya fara gurfanar da shi a gaban kotun. Har duk waɗannan abubuwan suka zo suka faru, hakan ya sa Idris Mai Wushirya cikin rashin tsoro ya fito yi wa Abba Almustapha wasu irin zafafan kalamai, waɗanda da alama tun da Abba Almustapha yake a rayuwarsa ba a taɓa gaya masa maganganu irin waɗannan ba.
Ha ba, ai ko kowa zai bani, wallahi na kwammace Daurawa idan mara hannu da kafa ce ya ɗauko ya bani. Haka ita ma alƙali idan mara hannu da kafa ce ta ɗauko ta bani, wannan na san hukuncin ta ne akan hukunci take dama karanta abin ta kai kwa kana sindiki baka da komai a gari ka ce wai za ka yi min auren dole. Wai zai ce wai yana takama yana kallon yan uwana, wai har ma kanwa mahaifiyata ta je wai ofis ɗinka wai baka haƙuri. Ba kama ni fa kai ba, ta kai in zo kana nema na gyara za ka yi min, na ɗau kafa na tafi na je. Daga nan wai sai ga yan civil defense sun zo, muna zuwa ofis kai aka karɓi wayata aka sa ni asal kwana 6. Daga nan sai kotu sati 2, kwana 20 daidai. Ka ce min wai kana son kai gyara a kaina, wai kana so ka bada misali ne a kaina, wato ni na tsoka ne maka ido kuma mutuwa za ka yi da bakin ciki na, saboda da Ubangiji ya tashi raba ni da mahaifiyata idan duniya sai da ya nuna ya raba ni da ita lafiya.
Kana so ka ƙarshe na, wai kana so ka ƙarshe na a haka? Dan fim ne zai ka ƙarshe na? Dan fim ne zai ka ƙarshe na? Dan fim ne zai ce zai mun wai wa'azi? Duk duniya bani da bakin ciki irin a ce dan fim. Wala kwan mu alƙali nan ta ce ta yanke min hukuncin shekara nawa a gidan yari, ko kuma Daurawa ya ce ya yanke min hukuncin sharan masallacinsa na tsawon shekara 1, na ummace da wannan. It can't. Wallahi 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 ba zai taɓa yiwuwa ba. Duk wanda baya son mu'amala da ni a yan fim din ya ja zaransa, ba a buƙatarsa. Tunda ban ga ranar ku ba, kwana 6 a civil defense, kwana 14 a gidan yari. Wai har ka fito ka ce kotu ta ce ka neman min taimako? Kotu ta ce ka neman min taimako? Ai ba yau na saba tsayuwa a gaban kotu ba, shi yasa na san darajar abin da zan faɗa da abin da zai kai ya kawo. Kai kuma san zuciyarka ka fito kana hira da yan jarida kana wata takama, suturar jikina ma ta fita ka, ai ka gani. To a haka muka taso, mu ɗawisu ne. Baki na ba zai taɓa mutuwa ba. Dama na yi faɗa na ce ba bidiyon magana ne ba, bidiyo ne na waƙa. Idan da bidiyon magana muka yi, wala ina jin da tuni sa za ka yi a kashe ni. Wai a haka kana cewa da ƴan uwana wai za ka sa wai ai min sassauci. Daga civil defense na zata saki na za a yi, sai gashi har ko gutsun uwar waye ma ba wata wacce kuke ambata ba, ko waye an rabu da shi. Duk wani ɗan fim ya ja tsake na da shi in dai ba alkhairi ba ne ba, ba na buƙatar sa a rayuwata. Dama ai ba su suka sa ni ba. Da shafe-shafen hodata da haukana da me da me nake yi, har Allah ya sa suka gano ni a jiki suka janyo ni. Don haka duk wanda baya buƙatar rayuwa da ni yayi gaba, tunda sharri ne ku kun fi son sai mutum za ku amfane shi za ku yi rayuwa da shi. Yawwa, ba abin da yi min zafi, babu wani abin da zai min zafi, ba za a zo a ɗora min talauci da masifa da bala'i ba. Duk an shanye min kuɗi na, kuɗi na sun ƙare, yanzu gashi nan da an huda ni ta nan sai a huda ni ta can. Kawai kawai ku zo ku sa ni a masifa da bala'i, a kaina aka fara. Me bisi ba, me bisi ba? Dalla kuna ambata min wasu karnuka ma, kai sati 2, wata kwana 50, kwana 20 a gidan yari. Sai dai ƴan uwanka su ne suka san ka, su da ba ma kullum suke jin daɗin ka ba, kullum kana can kana abinka da tsinannu, karuwai da tsinannu. Ba yadda za su yi da kai ne sun haƙura, sai nan sai yanzu kuma sai a zo a ce wani kare zai zo ya ce wai zai shata ma layi. To ni ba ni da wannan time din. To in zan auri mace, auren mace ko ma wace iriya ce, ba ni na ga zan iya ba, amma babu wani dan fim din dan asarar da zai ce min wani wai sana auri wata. Babu dan fim, ba a yi shi ba.
Bugu da ƙari, Idris Mai Wushirya ya yi zargin akwai wata manaƙisa da tuggu da zagon ƙasa da munafurci da ƙulumboto a wannan al'amari. Bari ku ji wani babban sirri da Mai Wushiryan ya tona akan shugaban hukumar tace fina-finai ta Kano, jarumi Abba Almustapha, wanda tabbas abin da Mai Wushiryan ya faɗa in dai har haka ne, to shi ma Abba Almustapha ya kamata a tuhume shi a kuma bincike shi.
Yau ga wani babban abu ma jama'a da baku sani ba, kun taba jin yanzu alal misali kamar yanzu Daurawa ya kama ni zai kai ni kotu, zai ba da fayil ɗina, dan Allah kawai sai ya ɗauki kuɗi sai ya saka a cikin fayil ɗin, sai ba wanda zai ba da ƙaratawa. Ya abin ya tashi kenan, akwai interest, kaga kenan ba shari'a aka zo yi ba. To ku tabbatar da cewa lokacin da ya kai ni civil defense sai da na yi kwana, kun san cewa da ya kai ni da zai kai fayil ɗina sai da ya haɗa har da ₦100,000 cash sababbi bandir ɗaya a gaban ƴan uwana. An yi haka, ƴan uwana ya hana a dinga gani na, sai ka ce wani ɗan face a kwacen waya. Shine sai da na yi wa'annan kwanakin ƴan uwana, Allah da ke almusawwiru yan ana ta addu'o'i, duk kuɗi na sun ƙare. Dama na ga muku ana ta kashe kuɗi, ana ai transport, ai bai ƴan uwa da abokan arziki suna yi. Shine fa ranar Allah ya taimake mu, babban yammu tana tsaye, za sun hana ta gani na, kawai sai ga mai gidan gaba ɗaya, kwamandan gidan, sai ya ce wannan me kike yi a gurin nan? Sai ya sa aka shigo da ita office ɗinsa, sai yake gaya mata, take gaya mai ga abin da ya faru kaza da kaza. Sai ya ce waye IPO ɗin case, sai aka ɗauko shi, sunansa wani Abdulgani yana nan. Shine ya hana a bani wayata, idin ga lokaci yana isa yana ai bai ma san shi me nai ba. Dan haka in jira charges ɗina, wanda kuma tun a ran da aka mana aka nuna min bidiyo, kai washe gari aka nuna min bidiyo, me ya kamata a yi? A tura ni kotu. So ya yi ashe da zai kai wa shi Abdulganiyin wannan din, sai da ya hada masa har da ₦100,000 a gaban yan uwana. Haka akai, sai da mai gidan ya ji, saboda Allah ya yi ba mu da baki, ba kuma mu da haƙƙi akan abin. Mun ji mun yi laifi, da gaske mun yi laifi, amma Allah muka yi wa, kuma sannan ko hukuma ce sai ku hukunta mu ta yadda ya kamata. Amma Allah ya saka wa shugaban civil defense ɗin nan shi ma da alkhairi, da ya ga abin nan sai ya caye musu to me yake faruwa, kuma sai ka ci barawo ba a ba da beli na ba. Ashe sai aka ce su je su ɗauko fayil ɗin, to gwamnatin kanta tashi, sai gashi ya je shi Abdulgani ya ɗauko da ₦100,000 da aka haɗa da fayil ɗin kes ɗin nawa ya kai masa. To shi ne fa a lokacin aka ma san menene.
To yanzu dai kowa yana jira ya gani idan aka mayar da Idris Mai Wushirya da Abasiyya 'yar guda zuwa kotu, me kuma zai faru? Wanne irin hukunci kotun za ta yanke musu?